Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saurara ku ji halin da iyayen marigayya Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina suka shiga bayan mutuwar 'yar tasu, wanda a yanzu haka iyayen nata sun bayyana wani sirri wanda ba kowa ne ya san da shi ba a dangane da batun mutuwar tata da kuma halayenta, wanda ya kamata a ce mai sauraro, in dai ka kasance masoyin wannan jaruma, to ka tsaya ka saurari wannan bidiyo domin ka ji abin da iyayen nata suka bayyana a halin yanzu. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. A yanzu haka iyayen marigayya Fulani ta cikin shirin fim ɗin Labarina sun fito sun bayyana yadda suka ji sakamakon mutuwar 'yar tasu, wanda a yanzu haka wannan mutuwa ta yi matuƙar girgiza mutane matuƙa, wanda babu shakka duk wanda ya kasance ma'abocin bibiyar shirin fim ɗin Labarina, tabbas wannan mutuwa ta yi matuƙar girgiza shi. Haka zalika duk wanda ya kasance masoyin wannan jaruma, to tabbas wannan mutuwa ta yi matuƙar girgiza shi, domin a halin yanzu babu shakka idan ka tsaya ka saurari abin da iyayen nata suka bayyana, tabbas a yanzu haka za ka iya fitowa kai ma ka zubar da hawaye, ka yi bayani dangane da wasu abubuwan dangane da labarin mutuwa idan har ɗanka ya mutu. Domin a yanzu haka sun bayyana cewa babu abin da ta yi musu, ta kasance mutuniyar arziki kuma mai bin maganganunta. Ga dai cikakken bidiyon, ku saurara ku ji abin da iyayen nata suka bayyana a halin yanzu. Muna fatan Allah ya ji ƙanta kuma Allah ya sa aljanna ce makomarta. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ga bidiyon ka kalla. Muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Muhammad, hakika ni na haife ta, ya tace ta ciki na, kuma ni daga haifuwanta har zuwa a jiya da Allah ya ɗauki rayuwanta 25, tana bin dokoki na, ba taɓa min laifin komai ba. In fact, a tsakanin harshe da haƙori, ko da ma an samu ni na yafe mata, saboda ladabi da biyayya da da'a da take mini. Ya ce wadda ba ta son abin da zai taɓa ni, ba ta son ɓacin raina, tana min ladabi da biyayya. Don haka nan ina mata fata alheri, Ubangijin Allah ya lulluɓe ta da rahamarsa.
To, akwai kamar labarai da suke cewa wani takamaiman dalili ko abin da ya sanadin mutuwar ta, kamar menene dama yake damunta ne?
Tana da ulcer, and the ulcer is chronic. So mun zo mun je hospital, from ulcer aka ce ta samu BP. BP kuma suna tafiya da shuga mana gashi, saboda a day before yesterday uncle ɗina ba da miliyan 1,900,000. Abin da ke damuwanta an ce za a cire. To aikin da ba yake nan, Allah ya ɗauki rayuwanta, shi kuma Allah ya biya shi da gidan aljanna kuma Allah.
Kamar tsawon wani lokaci ta shafe tana fama da wannan cuta ta ulcer?
Ta ɗan kwana 2, amma a tsatsaye abin da ya zo ya knocking ɗinta down.
To amma a baya bayan nan ta kai tsawon wani lokaci tana kwance ba ta da lafiya?
Ta kai wajen wata ɗaya a yi ciwo a tashi, wata ɗaya shi ne ta kai ƙasa bata tashi ba har yanzu.
A ina Allah ya mata rasuwa?
Ta rasu a Sokoto.
Sokoto. Na ma asibiti kenan?
A asibiti. Kuma private hospital ne.
To me kake tunawa da shi game da kamar Jidda bayan rasuwar ta? Me za ka iya bayyanawa na wasu daga cikin ɗabi'u ko halayenta?
Shine zamantakewa na da'a da nake gama kai. Idan Allah baka kana da ɗiya, kai baka nan, kana village ɗinku, kana garinku, ita tana koda wurin aiki ta ciza kaza, mahaifinta ya haɗo mata are ta aje kazan, ta ce, "Wane, kai me kake ci?" Ka ce kaza.
In ba kazan bane ta turo ma kuɗi, kai ka ci kaza ka kusanta kai ɗiya, domin ina ganin wasu kan ma manta da iyayensu, to ita bata manta da ni ba.
Fata kake da shi gare ta yanzu da Allah?
Ina mata fata na alheri, Allah ya sada ta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda babu shakka mutane da yawa suna fitowa su yi maganganu dangane da yadda suke gani ya dace a ce iyaye a halin yanzu su ringa kula da 'ya'yansu, domin kuwa a yanzu haka duk wanda ya ba wa ɗansa tarbiyya, to tabbas duk abin da ya faɗa mai shi zai ji. Hakan ne sa mutane da yawa a halin yanzu suke yaba wa iyayen wannan jaruma, domin a yanzu haka duk wanda ya kasance ya saurari wannan bidiyo, na san cewa zai ji daɗin yadda iyayen nata suka fito suka bayyana yadda ta zauna da su lafiya, haka zalika kuma take bin maganganunsu wanda a yanzu haka suke faɗa mata, wanda babu shakka a halin yanzu duk wanda ya kasance yana bibiyar shirin fim ɗin Labarina bai ji daɗin mutuwar wannan jaruma ba, domin a halin yanzu duk wanda ya kasance yana bibiyar shirin fim ɗin Labarina ya ji babu daɗi dangane da mutuwar wannan jaruma. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa idan ka kasance ma'abocin shirin fim ɗin Labarina, dole ba za ka ji daɗin mutuwar wannan jaruma ba. Inda a yanzu haka dama ka san cewa mai sauraro, an ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan mai rai mamaci ne. Kowa da kake ganin sa a cikin wannan duniya ba zama ya zo yi ba, kawai an zo a yi ibada ne a koma. Shi yasa aka ce ya kamata a ce mutum ya tsaya ya gina alkhairi, ba don komai ba illa abin da zai je ya tarar a ranar tashin alkiyama da kuma cikin kabarinsa gaba ɗaya. Muna fatan Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Amin summa amin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan bidiyo? Kuma wanne fata kake wa iyayen wannan jaruma akan abubuwan da suka fito suka bayyana na halayen wannan marigayyar dangane da halinta a yanzu haka an bayyana cewa hali ne mai kyau, kuma muna fatan Allah ya ci gaba
da ɗora musu haƙurin rashinta a zuciyarsu.
Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan bidiyo da ka saurara akan abubuwan da iyayen nata suka bayyana a halin yanzu? Kai ma muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari wannan rahoto a halin yanzu. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.